ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda ya dassale ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa, kawon wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Damma Mai Sa'a, Allah ya ji kansa da rahama, cikin ƙaramar hukumar Zaria a kuma jihar Kaduna kuma a Najeriya, domin ɗorawa daga inda muka tsaya a cikin wannan littafi ta Tarbiyyatul Aulad fi Dau'i Kitabi wa Sunna na Abdulsalam bin Abdullahi Suleiman, alkhairin Allah ya kai masa, yadda muke karantawa a irin wannan lokacin bayan sallar subahi. Yau ma gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-akhta. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ja'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba a manta ba, karatunmu yana cikin gaba ta 5 da Mala ya buɗe akan fadlu tarbiyyatul banati fil Islam, falalan tarbiyyar 'ya'ya mata a gidan musulunci. 'Ya'ya maza da mata duka ana son a tarbiyyance su, amma tarbiyyar mata ya fi falala. Me yasa? Saboda su masu rauni ne. Idan muna bibiyar shari'a, muna karanta ƙur'ani, muna karanta hadisai, za mu rinka ganin Allah subhanahu ta'ala ya kula da masu rauni, saboda shi yake buƙatan agaji. Mai ƙarfi ya riga ya cika. Idza tamma shay ba da na ƙasa, in abu ya cika sai ya rinka ƙasa. To in ka haɗa mata da maza, maza suke da ƙarfi, mata su suke da rauni. To kulawa da masu rauni, Allah yana son haka. Shi ne kaɗai, ba wai yana nuna su mazan a sake su ba ne ba. A duka su biyan in za ka haɗa ka tarbiyyance su, to duk za ka samu falaloli, amma falala mai gwaɓi wurin tarbiyyar ya mace. Mun kuma ji ayoyi da hadisai da suka yi ishara, suka yi bayanin falalolin ƙarara, da kuma yanda a baya matan suka tsinci kansu da yanzu. To za mu ɗora a yau 8 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Maka zuwa Madina 1445 46. Malai ce fadlu tarbiyyat ibnatun wahida, falalan tarbiyya ya kwara ɗaya, domin haihuwa kyautan Allah ne, shi kuma yana ba wani ya hana wani, kuma ƙarƙashin adalcinsa da hikimarsa, domin shi aikin Allah yana gudana ne ƙarƙashin adalci ko hikima. In an ce adalci, Abin da kai ai maka, abin da ka aikata irin sakamako. Hikima a ba wane, a baka a hana wani, a ba wani a hana ka. Me yasa aka hana wani? Saboda Allah ya san ya bashi ba alheri zai zama mashi ba. Kai kuma da ya baka zai zama maka alheri. Shi hanawan da aka yi ma wancan, wa ilimin Allah ya san shi ne alheri. To shi kuma hikima ije komai a me a mahallinsa. To wani sai a bashi, wani a hana shi. Shi yasa ba ma guje da aka bashi aka ce raba, ya ce aka ce kai raban Allah, ya ce to shi kenan. Sai ba wani da yawa, sai ba wani ɗan kaɗan, sai ya hana wani, ya ce to kaga raban Allah. Kila mun gane wannan da kyau. Kuma hakan ne, wa min shay'in illa indana khaza'inu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Ba wani abu face taskan shi yana wajen Allah. Allah ya ce ba ma saukar da shi sai da ƙaddarawa wadda take sananniya. Ilimin gane daka sai a ba wani 'ya'yan da yawa, wani a ba shi 'yan kaɗan, wani ma a hana shi. To ga wanda Allah ya ba shi 'ya mace guda ɗaya, to ka tarbiyyance ta falala ne, domin kana gyara gidan wani ne yayi ta samu nagarta, ita a wani gida take bararrajewa. Kun gane wannan da kyau ko? Shi yasa musulunci hikinkiminsa na da yawa. An ibn Abbas radiyallahu anhu, an karɓi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man zala bila da min Allah tabbata gare shi ya ce, man kanat lahu untha, duk wanda ya zamo yana da ya mace guda ɗaya, falami idduha, bai turbuɗe ta da ranta ba irin yadda jahiliya suke yi, ma'ana bai haƙa rami ya rufe ta ba. Domin su a jahiliya jaraban da aka yi musu, fitinan da aka fitine su, jahilcinsu ya kai da ba sa jin zaƙin ‘ya'ya ma. Samaratu fu'ada qalbihi, ‘ya'yan itatuwan zuciya ne ‘ya'ya. Kasan dai bishiya in tana ta yi fure, ta yi ganye, ta yi ‘ya'ya, da ka tauna zaƙi kake ji, to haka ‘ya'ya suke. Shi sa ni ce in ka ce ba ka son haihuwa, ka zama wawa, ba ka san daɗi ba. Akwai baƙin cikin da ‘ya'yanka kawai za ka kalla ka ji Allah ya cire maka. Akwai yanayin da za su tsinci kansu na baiwoyin da Allah ya zuba a gidanka kala-kala. Wani abin ma ka gaji, su ne za su yi takin oba. Amma duka ce wannan daɗin ba ka so, saboda wai wahala bayan filfitinati saƙaɗu. Wannan duk wahalan da kake kallo, ko ka ture su ba kai sha'awan su zauna ba, wallahi cikin fitinan kake, balle a Najeriya. Ilimin gane wannan da kyau. Wallahi balle a Najeriya. Amma ka yi miƙe ƙafa wai ka ji daɗi a ƙasar nan, to ana da wannan matsiyatan buragen malam ka ce wani nan wanda ba sa tausayin ku, layar ƙubu na fi muminin illan wala zimma, ba sa taƙaita muku na sakan. Barayi sun yi yawa, rashin tausayi. Ba abin da ya kashe ƙasan ba kenan. Wai kai yanzu a nan ne kake son ka ji daɗi. Za ka tattara yana ka yana ka kalli Allah ka wuce wurin ka huta. Ka jira kawai ka mutu ka samu aljanna, ka lallaba rayuwar da daɗi ba daɗi. Irin abin da aka samu ka tsinci kanka, kai ma Allah godiya. Abin da baka samu ba ka roƙi Allah, kowa ka fita taitayin shi. Za ka je kai zaɓe ka yi don Allah kawai. Amma ka ce ka yi ne don shinkafa ta sauƙi, to masara ta sauka, to fetur ya sauka, to ƙara shi ma suke sanyi. Ko ba haka ba ne ba? Saboda haka ka nemi sauƙi a wajen Allah kawai ka huta.
Saboda haka duk wanda Allah ya bashi ya mace bai turbide ta ba, walam yuhniha, sannan bai wulaƙanta ta ba, bai wulaƙanta ta ba, domin su ma a jahiliya a yamsukuhu ala hunin am yadsuhu fitura, a su wulaƙanta ta ne ko su haƙa rami su rufe, ɗayan biyu ne. Yasa Allah ya ce ala sa'a ma ya kumun da abin da suke aikatawa. To kai da aka baka baka wulaƙanta ta ba, domin akwai wanda shi ba zai turbuɗan ba, amma bai ƙaunanta, zai ji bai santa. Wallahi ko yanzu ana samu baya santa. Ilimin gane wannan da kyau, da ta yi magana ya gwale ta, duk laifin duniya ita. Ilimin fahimci wannan da kyau. Kawai ba don wani abu ba, me yasa? Saboda ita mace ce, ba ita ta kanta ba. Ilimin gane malam garbati, in kai haƙuri ta ina ka fito, ai ta ma mamanka fa mace ne fa, ko ba haka ba ne ba? Wannan ita ma ɗan anjima wallahi wani za ta haifa. Kun gane wannan da kyau ko? Wala mai hunniha, bai wulaƙanta ta ba. Wala mai wuthiru waladuhu alaiha, sannan bai fifitar da ɗansa namiji a kanta ba. Ya yi musu adalci, domin manzo Allah ya ce fattaqullaha wa adilu fi auladikum, ku ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakanin mai yayanku. Dan ana samu ya raba gida kaf ya ba maza, su mata ya ce ina, ai su 'yan gidan wani ne. To ka sani ko auren zai kare, mijin ya mutu dawo ina. Mun da akan yi kenan, sai a ba maza gida su ko shi yasa sai ya gansu cikin wahala. Wani ya ce wai akan musu haka ne sa lallaba aurensu, in ta ganta da gida sai ta yi tsiya, sai ta balla auren, sai ta dawo tana takamin tana da gida. Wannan ba zai baka mafita ba. Eh, ba zai baka ba. Fattaqullaha wa adilu fi auladikum, ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakanin mai ‘ya'yanku. Kawai ka ɗauka ka ba shi ka bata, eh, kakka ce bari ka raba, ai ta ma ya ci, ta ma tana da buƙatu. Ai kai a wani yanayi a yau sun fi maza buƙata, sun fi su dauriya, sun fi su ƙoƙari. Ka je ka bi gidaje 8 cikin 10 an saka musu, su suke safe rana yamma su yi buge-buge. Ka ga mace tana wankau ta ci da kanta da 'ya'yanta. Wani a wani yanayi shi ma mai gidan da yake buredi ne irin ɗirke kenan, shi ma ta zuba mai abinci ya ci, saboda ya zamo dankali. Ilimin gane haka ne. Gayi nan ana fama da su, su suke biyan kuɗin makaranta. Wallahi ina gaya maka, su suke biya, mu muna gani. Asibiti ita ce, gayi nan su ne a titi, in abu ya rikice su suke iya bara. Mazajen kuma suna nan. Karka ce wai a'a ba su da mazaje, a'a mazajen na nan. Dan nuna maka yanzu ɗin nan wanda tun safe in ta fito sai yamma da mijinta da komai, da na tambaya aka ce da mijinta ta yi wankau a nan, ta je nan, ta je nan, ta je nan. Da na tambaya aka ce min ga abin da ake bata. Akwai wanda take aiki a Rimin Tsiwa, gidan cikin gidan 'ya'yan sarki, kuma tun daga nan take tashi. Nawa ake bata? Aka ce wa 5,000, wai a wata 5,000 ake bata. Ta je nema ya zama dole saboda an bar mata gida. Na yi nani a cikin makaranta, ni dai ina ganinta. Ina sallah a anguwan Tanki, sallah irin ta subahi. Kawai sai na ga nanin nan ta zo ta wuce. Na sha ko ƙila an yi musu mutuwa ne ko wani abu. Da na zo kuma nan sai na ganta. Da na tambaya aka ce ai daga can take zuwa.
Daga can Ƙwarbai a ƙafa. Na yi lissafin abin da za a ɗauka a bata. Me ta samu? Ita ma an sakan mata gida ne. Kaga ashe mata ke buƙatar taimako ma. Haka ne ko ba haka ne ba? To sai ga komi in gona ne a ba mata, a ba maza. Ilimin gani ɗan aikin nan maza su dai za a nema, wai su ne zai, wai su ne gida. A ina ka ce maka su ne gida? Mun ji su ne gidan duniya, mata kuma gidan lahira ne. Ka karanta za ka gane haka. Akwai wanda ya ɗauki gida duk ya ba maza, ya ce su matan su tarayya a gidan tarayyan auren su ya ƙare. Sai aka zo za a yi wancan hanya wanda ta ɗauka da ƙofan koyon mana ta yi nan na express ɗin da aka yi daga nan ƙofan doka, sai ta faɗo ma gidan, ga kuɗi ruwa-ruwa. Wai sai kuma maza suka ce su ma sun me sun gada, da su za a raba. Sai da aka shiga kotu, kotu sosai aka shiga. Mata suka ce sai dai a haɗa naku da namu ɗin sai a yi mai, sai a raba. In kuma ba haka ba kowa ya riƙe nashi, wannan mu ma mai namu ne. A haka aka shiga kotu, aka yi biji-biji, suka yi biji-biji. Su suna faɗa da 'yan uwansu, 'ya'yan kowane ɓangare na goyon bayansu. Kaga wa ya sabbabar? Wanda ya yi wancan shi ya sabbabar. Da ya yi adalci haka ba zai yi ba. Kuma suna jin zafi, wallahi suna jin zafi. A malam, ba wai ai wannan ba, a mutu kawai a kira bagato. Kana jin duk wani fitintunu na family ba wannan yana ciki ba. A mutu shekara 5, 6, 7, 10 an kira bagado 20, wannan ya bushe, wannan yana tafiya da ƙyar, ga kuma dukiyar shi a raba a baya ya gagara. Ko ba haka ba? Daga haka ne sai a taso, wanda ya je ƙaramin maga, wannan ya je ya ci ai wane ne, wane ne ya ja, ai duk wane ne shi ke cinye kuɗin. Daga haka sai rigingimu ya yawa. Wallahi ko mutuwa aka yi kwana 7, 14, wata, ka raba ka bayar. Ha Allah ya raba. Ce wani na ayi za a ce ne daga mutuwa. Allah gafata mala, wa ya kashe? Allah ya kashe. A raba a ba kowa, kowa ya san matsayin shi. Amma a riƙe a yi ta tsumulmula da shi, shi ke kawo grudges a family. Yanzu babanmu mun bai kwana 90 ba, ga su nan kwana bai wuce na da 70 da wani abu, bai 100 ba. Amma wallahi ba din ba zaman wai, ba din ba zaman makoki ba, ku tambaye su, wallahi kwana 7 ne niyan sai an raba. Amma ban jin mun yi wata ɗaya. Kowa aka raba aka ba shi abin shi, ya san matsayin shi. Ka ce an ƙosa da mutuwa, oho, ka daɗe, ai ba ni na kashewa. Ko ba haka ba ne ba? Wane ne kowa iyakan shi zo zai mai zai tafi. Fi zaman lafiya. Amma ga kawai an koma ana ta kaya-kaya. Wani ya same ni ya ce mun, mala an ce kun raba gadon ku? Na ce wallahi mun raba. Ya ce ai malam mu dai Allah ya kashe wani duk a huta. Shi duk shi ne ɗan iska wallahi. Wai ya anta mai zagi, ya ba shi tazaran shekaru. Ya ce duk shi ne ɗan iska, an yi an yi araba. Ya kakkame abu. Waran nan na je na same shi na yi magana, wai ya ce wai kan jawo fitina. Shi akwai fitinar da ta wuce abin da ake ciki ya ƙi rabawa. Ina gama sallah ya tsare a angon tanki, ya ce duk wane ne. Ya ce a raba, ya ce ba za a raba. To a kan me? Ya ce na yi magana ya ji ya gaya ma tsohuwa na. Kawun shi ne ba, shi tsohuwan shi ne take da me, take da gadon ba. Tsohuwan shi ne take da gada, amma in an san mata zai yaya? Aha, ka gane karatun.
An taya mai zage shi duk shi ne ɗan iskan. Kun gano wannan da kyau ko? Malam, in Allah ya ije abu ya ce kaza ne, na rantse da Allah na shi ne gaskiya. In ka kauce ka ɗauko naka, ka samu matsala. Wannan irin wannan grudges ɗin muna da su da yawa da tarihohansu. Ni na san wanda yanzu haka ba su zuwa gidan kakanninsu, kuma akan gado ne. Ba su magana da kawun nasu, na tabbatar in za su wuce shi ba zai nuna su ba. Sai da suka je suka yi uwanka ubanka da shi, akan kuma uwansu ne. Ya ƙi rabawa, shi ma irin wannan ya ɗau dili ɗan boko ne. Shi ne suka bi shi har gida suka yi sallama da shi. Wannan ne abin ya zazzage su, su ma suka rama. Kuma daga bisani aka zo aka raba gadon. Bayan an raba, ba abin ina mai tabbatar maka duk sha'ani ba za ka gansu ba. Sun wuce ko shekara 10 baka gansu ba. Kuma ba idin komai ba irin wannan. In ka tsaya za ka kalli, in ka gana barawa ka gana mabi sau. Shi ya ja, da ya tsaya ya raba da shi kenan. Kun gane wannan da kyau ko? Allah ya tsare mu. Sadaka walam yusir waladuhu alaiha, bai fifitar da namiji a kanta. Ya'ani az-zukur, abin da ake nufi shine bai fifitar da maza akan mata. Adkhalahu Allahu aljanna, to Allah zai shigar da shi aljanna. Mun da Allah ya bashi ya mace, ba aini bai kashe ta ba, bai turbide ta ba, bai ƙin mata adalci ba, to Allah zai shigar da shi aljanna. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito. Ka ku ga wannan ai akwai falala ko ba haka ba? Falalan ne ga ta kurarata. Allah ya ba mu ikon riƙe su da adalci. Yace wa an fadlu, an karbo, ya ce wa anil fadl, yana daga cikin falala na tarbiyyar ya mace. Man qama bi tarbiyyati ibnataini, duk wanda ya miƙe da tarbiyyar ‘ya'ya biyu mata, an ukhtaini, ko ‘yan uwa biyu mata. Wani baban ne zai kwanta ya mutu, amma shi bai yi aure ba shi ɗan, amma kuma yana da ƙanni mata. To sai ya riƙe su a matsayin mai ‘ya'ya. Kun gane wannan da kyau ko? To wannan shi ma akwai falala, shi ma akwai falala. Amma sai ka ga an bar irin wannan matan, mazan sun yi ko in kula da su. Yau ba dai an mutu ba, an raba an ba kowa nashi. Eh, kai ne ubansa yi. E, ai yanzu ne ma za ka nuna ka haihu. Ya mutu dattijo yana kula da 'ya'yan shi, to yanzu ba shi, to yanzu kai ne za ka tsaya 'ya'yan nan su zama nagartattu. Shi ne ka taimaki dattijo ai, shi ne ka yi gado. Ai gado iri biyu ne, gadon abin da aka bari da gadon hali kuma, da gadon ayyukan da yake yi. Sai ka tattara su. Ba ruwanka da mata, don wani yakan zo da zulɗin zai yi. To su kuma mata, ta kuma sai a sanya ma uwanta rashin fahimta, ce to zai mallake ki kenan, zai mallakan mun ya. Haka ne ko ba haka ne ba? Duk wannan fitinan yana faruwa. Ce zai mallake, to wallahi ba zai yiwu ba. Shi kenan sai ya zama ba ta da mai kwabawa. Haka ne ko ba haka ne ba? Daga nan sai ta shiga wani layi, shi ai ba zai yiwu ba. Wani abokina yake gaya mai ce babansu na mutuwa, an sa makanuwarsa rana. Ya ce bai wuce an ɗan ɗauki kwanaki ba ya 40 ba, kawai wannan yarinya ta ce ai ba ta son wannan mijin, ba a so. Ita ce eh, ta ga duhun baba ne, yanzu kuma ba shi. Kenan ta ga duhun baba, su ba su da wannan kima. Ce wallahi ko baki isa ba, baki isa ba. To ana samun wannan duka ɓangarorin, amma in ba shi kai namiji kai ne za ka sa hankalinka ka ije kawai yanzu a jarabe ka da su, za ka yi bakin abin da za ka iya yi.
Ya tafi ya mutu, eh. Ya mutunta ku, eh. Ya siya muku daraja, eh. Ba ku gudu garin ba saboda abun kunyan shi, eh. To kun san shi waye. To yanzu shi kuma a kabari ya san ku waye. Ya zai ya san ku waye? Shine duk wani arzikin shi da zai amfane shi a kabarin. Ku tama mashi, 'ya'ya na ciki. Jama'a, an gano wannan da kyau ko? Saboda haka shi yasa ka ji mala ya kawo tarbiyan 'ya'yanka ko kuma 'yan uwanka. Ya ce yarwi Anas bin Malik, Anas dan Malik ya rawaito hadisi, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda. Fa yaqulu, sai yana cewa a hadisin, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man zala bi da min Allah sabbata gare shi ya ce, man alabnataini, duk wanda ya tsaya tsayin daka akan 'ya'ya biyu mata, aw thalathan, ko 'ya'ya uku mata da Allah ya bashi, aw ukhtaini, ko kuma 'yan uwan shi biyu mata, ƙannin shi ne ko yayi, aw thalathan, ko kuma uku ne 'yan uwan shi ne, ya tsaya tsayin daka cinsu, shansu, suturansu, makarantansu. Wallahi za ka iya malam, ba wani abin da zai gagare ka. Shi a wannan aiki abin da ake so sacrifice, abin da ake so shine zuciyar ta ɗauka. Tun wannan wahalan in ka ɗibo su sai kaga shine silan da za ka samu sauƙi. Baka san hanyoyin da ake rabuwa da talauci, ake rabuwa da musiba, akwai bayarwa ba. Liyunfik zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfik mimma atahu Allah. Mawadaci ya ciyar gwargwadon wadatansa, wanda aka kuntata mishi arzikinsa ya bayar gwargwado, saboda da wannan bayarwan ne zai fita cikin kuncin. Allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniya falahum ajruhum inda rabbihim fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Su ne wanda suke ciyar da dukiyarsu bil laili wan nahar, dare da yini, sirran wa alaniya, su ciyar a su ciyar a bayyane. Allah ce falahum ajruhum inda rabbihim, ladan su na wurin ubangijin su, fala khawfun alaihim, babu tsoro tare da su, wala hum yahzanuna, ba za su yi bakin ciki ba. Kila mun gano wannan da kyau. A wannan ɗauko sun da za ka yi, to a nan kuma kai naka arzikin yake. Kila mun gano wannan da kyau. Kamar yadda na faɗa, fita batun mata, wasu kuma za ka ɗauko su ne matanka su ƙyare su, su ringa ganin ba 'ya'yansu ba ne, su sa musu ƙahon zuƙa, su tara musu wanki, duk saƙo su ne, ala kashe duk abin da aka yi da wanda suka yi da wanda ba su ba, duk su ne, su ji gidan ya gallabe su. Shi ma sai kai taka tsantsa. Ina zuwa ta ce maka wance ta yi kaza, sai ka bincika. To su kuma wasu mazan sai su hau. Ina zaune aka kira ni, aka ce min wata kurma ce, aurenta ya balle, ta dawo gidan wanta, babansu ya mutu. Matan ta dinga azabtar da ita, ta ɗibiya mata aiki, wanki, waye. Ran nan ba ta da lafiya, ɗanta ba yi da lafiya, ita ɗan kurman tana goyo. Shikenan sai ba ta yi ba. Yana dawowa matan me ta gaya mishi? Kawai zo ya kama kurman nan da duka, sai dai sun duma mata fuska, ya kuma kore ta. Ba ta da kuwa sai shi. Ta tashi ta tafi cikin lokos wurin ƙawanta, ƙawanta kurma ita ma, kasan suna da wannan. Kafin ta kai jini ya buge ya hume mata ta faɗi. Wannan maganar da nake, wallahi in sifikan muna da ƙarfi yana shiga gidan da abin da ya faru. Ilimin gani aka yi mata magani, aka zo ana neman yayan nata, dalilin mu sani ke. Na sa aka nemi yayan, Abin da ya tabbatar shi ba za ta zauna mashi a gida ba. Me yasa? Saboda bata isa ta zauna a nan cikin gida tana sa'in sa da matan shi ba. Yanzu ya gummace ya kori 'yar uwashi ta jini wanda ba zai taba iya canza ta ba har abada akan matar shi. Na ce na rantse da Allah sai dai su su bar gidan. Wallahi akan ƙanina ko ƙanuwata wata nawa in ije ta kai ni ko kaza na ije a gidan, in dai ni na ije ta wallahi ta fi ƙarfin wulaƙanci, ballantana 'yar uwata. Wallahi duk sai sun gane kuransu. To amma ƙiri-ƙiri haka ta shiga bulayi ba za ta zauna mai a gida ba. Ba ka tunanin ta je ta gantale ce duk inda za ta je ta yi. Ba ka kallon lalura ya ce oho sun rabu da mijinta. Muka ce to in haka ne mu komo su kuma yanzu mu nemi shi mijin nata shi kuma ya koma da ita a daidaita su. Domin ba ta nan ba ina za ta? Wani ba zai iya riƙe ta ba. Sai dai ce ta bulayi, daga haka abubuwa su lalace. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Lamuran nan duka cututtuka ne kuma wallahi muna ayyana su, kai ka san suna faruwa. An gane wannan da kyau ko? Saboda ka 'ya'ya uku, 'yan uwa guda biyu ko uku. Ya ce hatta bayyana au ya muta, har ya riƙe wa'innan yaran har sai da suka wadatu. Allah ya wadatar da su, mai aure ta aure, mai karatu ta yi karatu, ta samu aiki ma. Kun gane wannan da kyau ko? Ɗayansu ta tsinci kanta yanzu ta wadata, yanzu za ma ta iya riƙe kanta. Da ta je gidan wani, cinta da shanta da komai ya koma kan shayi, ya koma kan mijin. Aw ya muta anhunna, ko kuma a'a aka waye gari ba abin da ya raba shi da wayannan 'ya'yan, ba abin da ya raba shi da wayannan 'yan uwan, sai mutuwa. An waye gari ne an ce ya mutu. Duk yana cikin, suna cikin, yana cikin kyautata musu. Sai aka waye gari aka ce gashi ya mutu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuntu ana wa huwa fil jannati ka hataini. Ya ce kaga wannan, to na kasance ni da shi a cikin aljanna ka hataini. Annabi ya haka ya ce haka za mu zauna. Ma ajmala haza, me kai wannan ban sha'awa da ban ƙayi. Wa ashara bi usbu'aihi alwusda wallati taliha. Manzo Allah sai ya ishara da yatsan shi ta tsakiya gata, wallati taliha da wanda take mai bi mata, yace haka za mu zauna. Duk wanda ya tsinci kanshi a haka ya riƙe su bai ba wani canci, su rinka jin babansu ne ya ɗebe musu mai kewa, ba su rasa uba ba sai din ba su ganin baban. Kila mun gane ko je wani ya zo min da yara huɗu makaranta nan, ya ce min guda ɗaya, ya ce ƙaninmu ne, babanmu ya kwanta ya mutu shekaran shi 8, shi yanzu ya riƙe. Ya ce to kwanan nan ma ya aurar da ƙanuwar tasu irin wanda aka bare, ce ya kashe kuɗi. To kaga irin wannan haka ake so, ba za su manta da shi ba. Abokinmu yana nan yana auren wata yarinya, shi ma irin haka ne, yayanta ya aurar mishi. Ya ce tun da babansu ya kwanta ya mutu, da ya kwanta ya mutu sai ya zama ita ce ƙarama, kuma baban yana santa. Ya ce to su kuma sun waye gari baban ya yi musu tarbiyya, sai suka kalli ba wani yanzu inda baban na nan gashi sun yi ƙarfi, in so samu sa'a ga zami shi ji daɗi, to yau duk ba su. Ya ce shi ne kawai sai ya zauna ya kalli ita wannan yarinya, kowa sai yana rububin shi zai riƙe ta.
Ya ce to shi ne babba ya riƙe ya janye ta dole. Yarinyar tana ganin gata, kowa yana mata, kowa yana mata. Ta yi aure, ta samu ɗan banzan miji, ya shiga azabtar da ita. Ta koma kawai tana sana'ar motoci. Ka taɓa ji mace da sana'ar motoci? Wallahi in san wannan labarin, mun tafi da shi ne, mun tafi gidan shi za mu yi tafiya, sai ya mantuwa. Yana mantuwa sai ya kira ta, ya ce gashi mun yi mantuwa, gashi a wuri kaza cikin Kaduna. Kawai ta ɗauko mota, yadda ta zo ta yi wani fakin, ta yi wani juya mota. Sai na ce kai, ya ce ai wannan daga ganta yan sumogal ne. Ya ce wallahi ka ganta tun daga Kwatano take tuƙo mota, tun daga Kwatano wallahi take tuƙo mota. Shine sai yake ban labarin yadda aka yi aure ta. Shikenan mijin da ya nemi azabtar da ita kawai sai suka rabu. Sai ta dawo gidan wan, tun da dama na aka ɗauke ta. Shine abokinmu ya ganta yana so. Da ya ganta yana so, ta zo ta ce ma yayan nata ta samu miji. Yana gama bincike ya ce to ta turo shi. Ana zuwa da an zo ne a nemi aure, ya ce to ya biya mai sadaki. Ya ce sannan ga gida can yana gina mata su je su shiga. Kayan furnitures na abin nan ya je mata nan take. Daga zuwa neman aure aka ɗaura aure, kuma a rana aka tare. Ishi duka yana wannan ne ba don komai ba saboda mahaifinsu inda yana raye. Duk wannan kyauta yana sai ma mahaifinsu ne. To tun da babu shi, ga wata yarsa wadda yake santa, kuma mai rauni ne, mabukaciya, kuma ita kaɗai ne mace a yayan shi. Kun fahimci wannan da kyau ko? Saboda haka da yawa irin waɗannan za ka ga akwai wahala, amma wallahi ba yi da wani wahala ga wanda ya runguma ya ce zai yi da gaske. Fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil husna fa saniyasruhu lil yusra. Jama'a an gano wannan? Mala ya ce kalman da ya kalmomin da ya ce ko ya bina ko ya ce da yake cewa hatta ya bina, to kalman ya bina ya'ani tastagani wahidatin minhunna an ri'ayati, ya dinga tarbiyyantanta har sai da ta zama ba ta wadatu daga tarbiyyarsa. Yau ta girma, ta tsaya da kanta, ta samu cin gashin kanta. Qala Ibn Bidal, Ibn Bidal ya faɗa rahimahullahu, Allah ya masa rahama, yace ko yace haqqun ala man sami'a hadha alhadith, wajibi ne ga duk wanda ya ji wannan hadisi. Ku saurara ku ji, ga da ko za a dora muku. Ibn Bidal ya ce wajibi ne, haƙƙi ne ga wanda duk ya ji wannan hadisi da yanzu muka karanta. Duk wanda Allah ya bashi ya tsaya tsayin daka wurin kulawa da 'ya'ya biyu mata, ko kuma 'yan uwansa biyu su ma, ko 'ya'ya uku 'ya'yansa ko 'yan uwansa guda uku, har sai da ya wadatar da su, zai zauna da annabi a gidan aljanna. Ibn Bidal ya ce duk wanda ya ji wannan haƙƙi ne a kansa, wajibi ne an yi amala bihi, to ya aiki da shi. E ku da kuka ji wannan wajibi ne, kuna da 'ya'ya mata ku je tsayin daka ku kalli me damuwarsu. Kuna da 'yan uwa biyu mata ko uku, wajibi ne je ka duba me damuwarsu. E dole wajibi ne aiki da shi. Liyakuna rafiqan nabiyyi fil janna, domin in kai aiki da shi zaka zamo abokin annabi a gidan aljanna. Jama'a an gane wannan? Wala munzilatin fil ahirati afdal min zalika. Mala yace babu wani masauki, mazauni a lahira wanda yafi wannan, a ce a waye gari ga ka ga annabi a gidan aljanna.
Ba wanda ya kai shi, ko ba haka ba ne ba? To duk wanda ya ce ya daure ya aiki da shi. Kun gane wannan? Ya ce wannan hadithi duba cikin Fathul Bari, mujalladi na 10, shafi na 200 na 536, za ka samu cikin babu fadlin man ya'uli yatima, babi da ya magana akan mutumin da ya karrama, ya riƙe, ya raini maraya. Ila mun gane wannan da kyau. Ya ce in ka duba za ka gan shi. Sannan kuma shi Hafiz Ibn Hajar ya ce ƙaule Bidal da ya zo da shi fi asna'i sharhil hadis, cikin tsakiyar sharhin wannan hadisi, ya ƙara da wa huwa ana wa kafilil yatimi fil janna, haka ba ni da mai rainan maraya haka za mu zauna a gidan aljanna. Wa ashara bi usbu'aihi sababa wal usda, ya yi ishara da yatsunsa guda biyu, sababa da alusda. An ce sababa gata, alusda kuma gata. Ila mun gane. Wa huna, ya ce a nan fi hadithi tarbiyyatul banat, cikin hadithin da ya magana kan tarbiyyar yaya mata, yandabiqu ala man ya'uluhunna ma yandabiqu ala kafil yatim. Yace yana ana dabbaka shi ala man ya'uluhunna, ga wanda ya tsaya tsayin da ka ya tattaro su. Shi ba shi ya haifa ba, ba dangin iya ba na baba, amma an ce maraya ne kawai, ya ce zo zauna a gidana, ya jiyar da shi daɗi, ya shiga ciki. Kila mun gane wannan da kyau. Ya shiga ciki. Ma yan ɗabi'u ala kafin yatim, to irin abin da za a ba wanda ya raini maraya, to shi ma za a yi mai, za a ba shi. Allah ta'ala ya mana gudunmuwa, da fatan Allah shi mana jagora. Sai mu tsaya a wannan, sai mu tashi gaba na shida, shine al'adhani fi uzul maulud. Shine cikin hanyar tarbiyyar 'ya'ya, shine an haife su akwai yin kiran sallah a cikin kunnen jariri. Allah ya mana gudunmuwa. Binda makanta daidai, Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta mana. Akwai mai tambaya ko ƙarin bayani ko gyara, bismillah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.